Gaskiya mun ji daɗi akan harkar nan, saboda already suna takure mutane, amma mun ji Suna takure mutane tunda yanzu muna da mashina, mu ma mun zo, abin da bai kamata ba sai su kama mu, su zo duk su a ba mu matsala, a ce sai mun ba da wani abu.
Suna takura ku?
To haka kurin sai a kai mu ofis ɗinsu. To shine yasa mu kuma yanzu da na ga ba 'yan Karota sai nake jin daɗin abin, saboda ko ɗazu da na to a IBB na ɗan yi laifi, to amma kuma na ga ba a tare ni ba. To kuma yanzu shine na ji labarin, an ba labari an ce wai sun kama wani, sun dake shi, sun karya shi. Da sakamakon kuma daga federal sai aka ce ai an dakatar da su.
Ana raɗe raɗin ba 'yan Karota a titunan jihar Kano, menene ra'ayinka?
Ra'ayina shine abubuwan da suke bai kamata ba. Ana cikin wani yanayi na kuncin rayuwa. Bayan kuncin rayuwa, mu masu sana'a hannu ne, muna ɗaukan ya abokan aikin mu, yaran mu, wani lokacin da abokan arziki muna taimaka musu, wasu ma kuma muna ganin su ma su taimaka mana akan abin wannan. Kuma an ce rana ɗaya babu su. Gaskiya ra'ayin mu, gaskiya ba mu goyon bayan wannan abin da hukumar Karota ta ɗauka.
A irin hasashenka, me kake tunanin ya janyo ɗaukewa 'yan Karota daga titunan jihar Kano?
Eh, an dan ana muna tunanin cewa sun dan fara samun rashin fahimta da hukumar 'yan sanda. To wannan dalilin ne yasa cewa to gwara din nema abin da a samu zaman lafiya a gari, kada ya zama fitina tsakanin al'umma da Karota.
Kana hasashen cewa wannan saɓanin da aka samu tsakanin hukumar Karota da 'yan sanda shi ya janyo da ɗaukewar Karota daga titunan jihar
Eh, to gaskiya tunanin mu da haka muke tunani, saboda ƙarshe in aka zo aka ci gaba da al'ummar gari za su harsala, a samu fitina.
Ana raɗe raɗin a yau an waye gari babu 'yan Karota a titunan birnin jihar Kano. Menene ra'ayinka?
A ra'ayina a nan shine, a mun wayi gari yau mun tarar da duk junction junction, kamar yadda al'umma suka gani, cewar babu jami'an Karota. So ni a ra'ayina gaskiya wannan abun da gwamnati ta yi ko kuma mahukunta na hukumar 'yan sanda ta yi daidai, saboda duk wani ɗan Najeriya ya san irin halin da ake ciki a ƙasar nan.
Kenan suna takura?
Gaskiya dai ana samun matsaloli iri-iri, musamman matsalar dokar hana goyo da suka ce sun dawo da ita. Duk kuma ana ra'ayin ina ganin cewar hukumar Karota ba ta da hurumin hana goyo a babur, hukumar 'yan sanda ce take da wannan damar.
Kenan ka ji daɗin da aka hana su fitowa?
Gaskiya dai na ji daɗi sosai. Ina goyon bayan hukumar rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, ina goyon bayan su 100%.
Raɗe raɗin ba 'yan Karota a titunan jihar Kano, menene ra'ayinka?
Ai rashin ma'aikatan na a jihar Kano gare su wani ɓangaren hutu ne, saboda yadda muka san su da jajirta wajen aiki ba dare ba rana. Kai wani lokacin har duka suke sawa saboda yadda suke samun cunkoso da kuma tsagero a kan titi. Amma mafi akasari saboda yadda lamarin ya kasance dai an samu dai sauƙin cunkoso saboda wannan kulle gida da aka yi, yanzu ba cunkoso. Kuma dai rashin fitowarsu akwai abubuwa da dama da ya haifar. Wasu musamman suke zuwa su gansu kurin ko a zaune akan titi ko kuma akan aikinsu. To amma alhamdulillah, bisa da yadda suka yi wuta dai wajen ayyukansu dai, wani in ya zama junction ma yakan tunawa da abin da suka yi masa a baya, sai ka ga ya bi doka ya wuce. Amma ba a samu wata matsala ba dai ta ku zo mu gani dai. Amma mu gaskiya muna so a dawo da su saboda yadda muke ta fafatawa da su. Ka gani ba ɗan ainihin ɗan Karota ba ne ba. To amma mafi akasari akwai abokanai na da yayyena da ƙanina wanda suke wannan aiki. To ni dai ina fatan alkhairi, duk da yake dai again bai ba mu san abin da ya haddasa wannan rashin fitowar tasu ba. Amma gaskiya rashin fitowar tasu din zai iya haifar da matsala kwana biyu uku in ba su fito ba, saboda dai a yau ne dai fari dai. To amma gaskiya ina ganin gobe jibi in ba a saki hanya sun fito ba, to gaskiya za a ta yin haɗari ne akan titi.
Raɗin a yau an waye gari babu 'yan Karota a titunan birnin jihar Kano. Menene ra'ayinka?
To ni dai gaskiya a nawa ra'ayi da ya sa 'yan Karota babu su akan titi, gaskiya musamman mutane a cikin wannan halin da ake ciki na lockdown da ake ciki, matsalar da suka ranga ba wa mutane, ya kamata a sassauta al'umma. Dole ba sai ka fita ka je ka nema abin da zaka ci.
Sai suna matsewa al'umma.
Suna matsawa al'umma. Ya kamata a ce a ka'idar aikin da aka ce su yi, ranar da aka ce an saki mutane, mutane suna iya fita, mai mashin ko kuma mai mota yana tafiya, sai su dinga bin mutane kamar irin wannan. Yanzu kamar titin Yan Kaba, an kana tafiya za ka ga a titin Yan Kaban nan sun tare mutane gaba ki sun haɗa gosulo akan tsakanin diga ɗin nan, wanda ta kai ta kawo yanzu ana yi mutane ba suna cikin jin yunwa da cikin halin da ake ciki.
Wanda muna buƙatar taimako ga hannun gwamnati da sauran masu hannu da shuni, ya zama su kuma sun zo suna matsewa. An kama ma mashin ɗinka, an ce ma 5,000, an ce ma 3,000, kuma ba magana wai kai ma'aikaci ne ko ba ma'aikaci ba ne kai. To kin ga kuwa dan an dakatar da su, mu yanzu da wani abun za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani abun kuma za mu ce yayi kyau, saboda abubuwan da suke ya kamata su ringa duba san me ya kamata su yi.
Ok, ka ji daɗin da aka hana su yawo yanzu?
Eh, dalilin da yasa aka hana su yawo kalma guda ɗaya ce. Ni shawarar da zan ba shugaban su ko kuma masu hannu da shuni a cikin harkar tasu, ba zai yiwu a ɗauki mutane aiki ba a ce babu wani orientation da ake bawa na training. Kamar na farko ne lokacin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da ya ɗauki 'yan karotan nan, sai da aka ba su training, aka koya masu yadda za su yi aikin, aka koya masu A to gaskiya wannan ba ba su aiki ba.
Kana so ka ce waɗannan ba a ba su training?
Da an ba su aiki ba za su ringa yin abin da suke yi ba, domin suna matsa al'umma. Banda matsa al'umma da suke yi, suna shiga aikin ɗan sanda, suna shiga aikin BIO, suna shiga aikin Road Safety, suna shiga aikin Hizba, kai ba aikin da ma ba sa shiga. In ga da sun samu aiki, sun san kai, sun samu training, za su tsaya akan gwadaban aikin da suke nasa na karota yanda aka ɗauke su. Domin daman karota a yan ɗauke ta ne saboda ta hana cunkoso, wanda za su shigo manyan motoci a hana su shigowa.
Ana rage da ba 'yan karota akan titi, menene ra'ayinka?
To gaskiya mu ma dai kasancewar yanzu muka hau na hawa da sahu, na fuskanci wannan magana ana yin ta, abokin da ya hau yake faɗa ba 'yan karota akan titi. Kuma na fito muna zazzagayawa, na fito daga inda na so zuwa nan, daga Maidile zuwa Zoo Road, ni ma ban ga 'yan karotan ba gaba ɗaya. So kuma ban san dalilin da isa haka yasa suke ba su fito aiki ba yau. Sai dai kawai shi abokin da muka hau zai sau da shi iya cewa ko an nan samu wani saɓani ne tsakaninsa da 'yan sanda aka tsaye da su. To Allah alam, jita jita ne da raɗe da haka. In mutum ya yi kuskure, zama ake da shi a nuna mai kuskurensa, a nuna mai kuma ga yanda ya kamata ya yi aikinsa. Ina ganin kamar haka ne, tunda duk yanayin kasancewar mutum yana kuskure, akwai kuma amfaninsa a cikin al'umma, ko ba gaba ne? Yawa, to shine ra'ayi.
Ba ka ganin kamar irin hukunci da suke ɗauka mai tsauri, kamar a raunata mutum ko a jikkata shi, zai haifar da irin wannan saɓani tsakaninsu da hukumar 'yan sanda?
To ai wannan abun ai rashin orientation ne da ba su samu ba. Kamata ya ce koyo lokaci zuwa lokaci ana zama da su, ana koya musu ga fa da makamar aikin su yake da kuma ga abin da ya kamata su rinka yi a cikin aikin su. Kowane abu ya kasance akwai ka'ida, ga limitation naka, za ka yi kaza, kar ka kaza, yi kaza, bar kaza. Wannan zai taimaka. Ai suna kawo kusan ci gaba akan waɗansu abubuwa. Kasancewar yanzu muna fama da yanayin tsaro, kaga abubuwa da yawa sun yi kuma wanda an samu nasara akan haka, ko ba haka bane? Kuma ko da harkar abincinsu, ai kaga ba za a takaita su ba. Wani mahaifiyarsa ce a ƙarƙashin sa, wani iyalinsa na ƙarƙashin sa, ko ba haka bane? Duk da irin wannan shine kawai.
Ana raɗe raɗin a yau an waye gari babu 'yan karota a titunan birnin jihar Kano. Menene ra'ayin?
Gaskiya ra'ayina shine abin da suke bai kamata ba. Mu masu sana'a ne, ɗanin ƙarfi ne da mu. Za mu ɗauko abokan aikin mu, yaran mu da wanda ma za mu iya taimaka a hanya. Gaskiya abin bai kamata ba.